Bismillahirrahmanirrahim. A lokacin kashi na 62. Washe gari ban fito da wuri ba, ina gudun in fito na haɗu da shi a falon, sai guraren 11 rana na fito falon. Ban daɗe da zama ba sai ga shi ya shigo falon da sallamar shi, nan suka shiga gaida shi ban da ni da nai kamar ban gan shi ba. Nan ya ɗora idon shi a kaina ko kyaftawa bai yi, ya ce, "Ke baki iya gaisuwa ba ne hala 'yar ƙauye?" Da sauri na miƙe tsaye zan bar falon, ya ce, "Kina taku ɗaya daga gurin nan yanzu sai na yi miki abin da kike so." Cak na ja na tsaya guri guda ban motsa ba daga inda nake. Ya ce, "Look at her, kamar wata ta ƙwarai. Can nan ko sheɗaniya ce ta ƙarshe." Na jiya na ce, "Ni wallahi ba sheɗaniya ba ce, sai dai in kai ne sheɗan." Aiko ina ganin ya taso na ruga ciki da gudu na garƙama ƙofar ɗaki. Na garƙame ƙofar ɗakin ina mai da haki. Ya ce, "Ashe ke ƙaramar 'yar iska ce, ai da ki bari na same ki wurin yanzu na wujijjiga ki wallahi." Daga cikin ɗakin na ce, "An ƙi a tsaya ɗin, mugu kawai macuci." Ya ce, "Ai kama ki zan yi sai kin faɗa min waye mugu a gidan nan." Ban fito ba sai da na tabbatar da ya fita daga gidan. Ina fitowa suka kwashe min da dariya. Amira ta ce, "Kai Binta, ga tsoro ga jan magana. Ai shi ne maganin ki wallahi." A raina na ce, "Ba ku san komai ba da ba ku ce min haka ba, kuma kuma da kun raina shi wallahi." Mun kama hanya sai hirarsu suke shi da Bashir, ni ko ina bayan mota zaune a takure cikin damuwa. Bashir ne daga inda yake zaune ya ɗan juyo ya ce min, "Bintiga kin yi shiru." Na ɗan murmushin yaƙe kawai na ce, "Ba komai." Ya ce, "Ko kina son a sai wani abu ne?" Kai kawai na girgiza mai na ce, "Idan mun kai wani ƙauye zan sai ɗan tsarabar da zan kai wasu mama, kada na je musu hannu sake." Sai faman gudu yake shararawa da mu har sai da na ji tsoron gudun da yake da mu. Na ce, "Komai nashi dai na muggai ne, ko kashe mu yake son yi wai ne?" Kafin wani lokaci sai gashi mun fara hangen garin Sokoto daga nisa. Mun ɗan ƙara gaba ya taka birkin motar da ƙarfi, sai da na ɗan firgita. Ba ni ba har Bashir da ke gaban mota sai da ya kalle ni. Ina ga wannan an yi tsallaken page. Muna nan zaune shiru ya buɗe mota ya fita zuwa gefen da nake zaune, ya buɗe murfin mota, fuska a daure ya ce, "Fito." Ina fitowa ya mayar da murfin motar ya rufe. Ina tsaye jikin mota ya ɗauro hannun shi guda saman kan mota, ɗayan kuma ya sa shi daga gefen ƙunƙuruna, sai dai mota ya dafa. Take na ji ciki na ya kaɗa min fuskar shi a ɗaure tamau. Ya ce, "Ke dakata ki ji, kada ki ga na zo na ɗauko ki na ji wannan zancen a gida ranki zai ɓaci sosai. Wallahi duk kika bari mace ta ji cewa ni ne na zo na ɗauke ki sai na ɓata miki fiye da tsammanin ki." Na ce, "Ba ka sa a sani, me yasa ka zo ka ɗauke ni? Da ka bar ni mana har lokacin da na tashi dawowa." Bakina ya murɗe da ƙarfi ya ce, "Ke baki da kunya ko? Ina magana kina magana, who is the master?" Jin zafi a bakina ya sa na ɗan zille na duka, sai ya ko ba sai sama sai ya kamo ni, sai na faɗa saman ƙirjinsa. Da sauri na ƙara ɗagowa, hakan ya sa muka tsaya muna facing juna face to face. Ya ɗan daɗe yana kallo na sai ya ja tsaki ya juya ya shiga mota yana faɗin, "Kin ji warning ɗin da na yi miki? Wallahi duk na ji zancen nan sai ranki ya ɓaci da ni." Na shiga mota ido na ya ja kamar zan yi kuka ina cewa, "Ni wallahi wannan cin zalin ya ishe ni. Dan an fi ka ƙarfi sai a dinga cuta maka kawai. Me kike faɗi?" Ya ce sai lokacin Bashir da ke min dariya ya ce, "Haba, ka bar ta haka mana please." Ya tayar da mota muka ci gaba da tafiya, bai tsaya ba sai wani guri da ake sayar da kaya irin na ƙauye na ciye-ciye. Nan suka fita sai ga su da sayayyar kayan tsaraba mai yawa irin na ƙauye ana lodawa a boot ɗin motar. Muka bar gurin, ni dai ban san me da me suka sayo ba a lokacin. Muna shiga gari a flyover ya samu guri ya tsaya can ya tare wani mai napep yake cewa ya kai ni gida tare da mai kwatancen inda zai kai ni. Ya biya shi kuɗin shi, nan mutumin ya loda kayana a cikin motar shi.
Su mama suna zaune sai gani na kawai suka yi a bazata, kawai nan suka shiga cewa, "Labinta, ashe kina hanya?" Yaran da suka shigo min da kaya na ɗiban musu rake, gyaɗa da faffa na ba su, suna ta jin daɗi suka fita. Na je gurin mama na rusuna na gaida ta cikin jin daɗi da gani. Ta ce, "Fatima, shikenan kin je kin samu guri kin share, ai har ina batun biki ne da ban ga kin dawo satin nan ba." Na murmushi na ce, "Mama, ai zan dawo tunda an koma makaranta." Ta ce, "Yaya su wajen mamanki, suna lafiya ko?" Na ce, "Duk lafiya ƙalau mama, suna gaida ku." Ta kalli tsarabar da na zo da shi ta ce, "Fatima, wanga tsaraba haka mai yawa fa." Dariya kawai ne a raina na ce, "Aikin mahaukaci ne." Nan muka shiga hira da sa'anti suna min sharri wai na je na ga mama na kasa dawowa. Sadauki bai shigo ba sai da yamma, lokacin ina cikin ɗaki Maryam ke faɗa min mai Bintu fa ta dawo yaya. Ke faɗa mai fa Bintu ta dawo. Ya ce ta ga damar dawowa kenan, ta samu ƙauye ta zauna kamar wani birni can. Ta sa min kira na fito, sai ganin shi ne a zaune na ce, "Yayi, ina wuni?" Ya amsa a kasalance, "Da lafiya. Kin ga dama kin dawo kenan ko?" Murmushi kawai na yi mashi na ƙarasa gurin Maryam na ce, "Ga na anti." Ta ce, "Dama yayi na kira ki ku gaisa," ta faɗi tana dariya. Na juya kawai na koma ciki ina gyara kayana, ban fito ba sai bayan magariba don na san lokacin baya nan. Ina cin abinci kawai sai gashi ya faɗo falon sau da yawa. Sau ɗaya na ɗaga kaina na kalle shi, ban ƙara ba. Maryam ce take ce mai, "Yaya, a ɗebo ma tsarabar Bintu na ƙauye." Ya ce, "Kai Maryam, kayan ƙauye ai sai 'yan ƙauye." Daga inda nake zaune na ce, "Mu ko da shi muka fi wayo kayan ƙauyen don ya fi ba da lafiya ai." Ya ce, "Ke yanzu lafiya kike kenan a haka kamar a karya ki?" Kafin na yi magana Maryam ta ce, "A'a yaya, ai ko yanzu Bintu ta yi ƙiba, in kuma ta fi haka ai ba za ta yi kyau ba. Ni wallahi duk da mace ce amma na fi son mace haka slender da ita, shape ɗin mutum duk dress ɗin da ya yi sai ya yi ma mutum kyau. Ga Bintu kuma doguwa ce, ga wannan uban farin nata kamar 'yar Larabawa da ita. Kai Maryam, don Allah ya isa haka, kada ki sa kan Bintu ya fashe wannan daɗin haka," in ji Amira. Maryam ta ce, "Wallahi anti, da har haushi nake ji idan mun fita da Bintu yadda mutane ke yaba ta, amma yanzu ni ma na san gaskiya suke faɗi. Wata rana fa muna alwala a makaranta wata na ganin gashin Bintu ta yanke salati, wai ikon Allah, yanzu ke kina da wannan gashin haka kike faman ɓoye shi ga hijab kullum?" Sai lokacin ya yi magana ya ce, "Shi yasa ta buɗe ai don su gani su yi magana." Na ce, "Kai haba yaya, haka kawai zan buɗe kaina wa nake son ya gani kuma?" "Ke kika sani dai tunda an gani an yaba ɗin, ai yadda kike son a gani ɗin." Shiru ne, wani takaici ya kume ni a raina na ce, "Ni wallahi wannan zai ai zargi ne kawai." Ya ce, "Na ƙara jin kin buɗe wani part ɗinki a jikinki sai na ɓata miki rai a gidan nan. Don Allah ya ji yadda Maryam ma take wani zuzuta Fatima, wallahi sai ka ce wata sarauniyar kyau can. Su ne suka sani, shaiɗanun yara ne wallahi, kin gan su nan shi yasa duk suka fita sai maza sun biyo su don suke kiransu. Wannan sheri da mai yayi kama saboda Allah, haba da yaya, kana biyu wa Anta Amira tana zuga ka kawai yaya." Ni dai wani haushi da takaici bai bari na ko iya ɗago kaina ba a lokacin dan irin takaicin da nake ji. Amira ta ce, "Maza kan na zuwa har ana musu yanga da kuri kafin a ɗauki wayarsu," ta faɗi cikin dariya. "Kai haba anti, ai wannan sharri ne kawai kike ƙulla mun. Kar wasu maza suke kulawa, har wasu maza muke kulawa mu don Allah." Bai yi magana ba sai shirin da ya can ya ɗan buɗe abincin da aka aje mai a gaban shi fara ci. Ni kan na miƙe na shiga ɗakin mu. Amira ta ce, "Ki bar gudu ai dan kada a ci gaba da zancen zaki shige ko?" Shi ma bai bi ta kaina ba, ya ci abincin shi tafi abin shi kawai. Ban san yaya aka yi Bashir ya faɗa wa Anti Maryam su suka ɗauko ni daga ƙauye ba ranar da na dawo. Amira na falo ta dunƙule saman kujera tana chatting, Maryam na zaune tana gyaran farcenta. Maji na zaune tana gyaran wayar ta da ke hannunta, ruwa ya ɗan zubo mashi da take sha. Na fito da plate a hannuna da abinci zan ci, na zauna na fara ci. Ban daɗe ba sai ji ne Maryam ta ce, "Wai ashe ba Wai ashe ke Bintu yayi Sadauki ne ya je har ƙauye ya ɗauko ki da zaki dawo? Da sauri na ɗago kaina na kalle ta cikin mamaki, sai ban yi magana ba don ina mamakin ina ta ji wannan zancen ita. Amira ta ce, ke kan Maryam wallahi uwar sheri ne. Wata Bintu ne can yaya zai je har ƙauye ɗaukowa? Maryam ta ce, au kina nufin ƙarya nake yi kenan ko? Ai ga Bintu nan, shi in ba shi ya je ɗauko ta ya je tun daga nan ya ɗauko ta ba wallahi. Kin ba raina yaya wallahi, shi ne zai tafi har ƙauyen nan mai uban nisa akan Bintu. Dan in nuna wa Anty Amira na kai, na ce to Anty Maryam dan ya ɗauko ni wani abu ne halan ni na ce ya zo. Ni da ban ko shirya dawowa ba amma ya sa ni tasowa ba shiri saboda zuwan shi. Bintu da gaske ya ɗauko ki wai ko me? Na ce su suka je suka zo da ni, ban ko shirya ba amma ya matsa mu wallahi sai da mama ta ce na shirya su zo da ni. Oh lallai ma yayana shine ya pretending kamar ma bai san komai ba a ranar da ta dawo. Ba ke ne ba idan ana magana akan yaya da Bintu sai ki wani kakkarewa kina hana a faɗi dai a faɗi. Ni dai ban ƙara magana ba, ina mamakin yadda Maryam ta ji zancen ga kun ya kuma duk ya kama ni lokaci guda. Na ce dama na sani kawai tun ranar in faɗa mata tare da su na dawo da ya fi min yanzu gashi an ji ko. Amira bata bar zancen ba sai da ya shigo gida har kowa ya manta ashe ita abin yana ranta. Ya shigo cikin fara'arsa shi. Bayan ya zube saman kujera yake cewa, Maji yau na ga wannan ƙawar taki da tun muna tsohon gida kuke tare. Maji ta ɗago kai ta ce wata ƙawana kuma kenan? Ya ce ko ƴan rabin Isa ake ce mata ba? Au ka ce uwar goyonka dai, ai ita ce ta yi goyonka lokacin tana amarya a unguwar namu da an yi maka wanka sai gidanta. A ina ka ganta? Ya ce can wani unguwa na je duba wani tsohon gida da aka yi min talla. Tun kwanaki ban samu zuwa ba sai yau ɗin nan. Na ji an ce wai ba Sadauki Majin ba ne nan. Ya ce wallahi ban gane ta ba Maji ta tsufa duk ta lalace sosai, da gani tana cikin wahala. Ta ce Allah sarki, tun lokacin da mijinta ya ɗauke ta suka koma ƙauye ban ƙara jin ɗuriyar ta ba. Ya ce lallai na ganta yau kan. Maji ta ce in ji ka samu abin da ka bata. Ya ce 10,000 kawai na samu na bata, ban da kuɗi ga aljihuna a lokacin, amma na yi mata kwatancen gidan nan ai ta ce za ta zo. Yauwa yayana, wai ashe kai ka ɗauko Bintu daga ƙauyen su ranar da ta dawo? Da sauri ya ɗaura fuskar shi kamar ba shi ke fara'a ba, ya ɗan na 'yan daƙiƙu kaɗan da suka wuce ya bata amsa da eh mu muka ɗauko ta, wani abin ne aka yi kuma. Inda nake ya kalla fuska a ɗaure, ni ma na ɗaure nawa tare da dukar da kaina ƙasa. Amira ta ce da na ce ƙaryar Amira ta ce da na ce ƙarya ne wallahi da Maryam ke faɗi ɗazun ban yarda ba. Ya ce na ga bata da niyyar dawowa school ne gashi an koma, shi yasa na je na zo da ita ai. Daga haka ya shiru. Maji na jin su bata ce kala ba kowannen lokacin banda cewa da ce Allah ya sa 'yan rabin dai ta zo gidan nan. Na daɗe ina tuna ta sosai. Miƙewa yana cewa zan shiga ɗaki Maji, duk na gaji wallahi, zan ɗan huta. Yana fita na sauke ajiyar zuciya hankali dan na san nawa ya same ni kuma tun da ya mun gargaɗi kada na faɗi. Ban taɓa sanin yaya yana da namba na ba sai yau ina ɗaki ina shirin sallah na ji wayana na ruri. Ina ɗauka na ji ya ce ke ashe baki da hankali, gulmarki har ya kai can ban sani ba, da na ce kada ki faɗi sai da gulmarki ya kai ke kika faɗa wa Maryam abin da na hana ki. Na marairaice na ce wallahi Allah ya yi ba ni na faɗa mata ba, ban san inda ta ji ba wallahi. Sai na ji ya kashe wayar ɗif, na bi wayar da kallo mamaki tare da sauke ajiyar zuciya. Kwana na biyu da dawowa ya sa kai ya tafi zuwa ƙasar waje gurin wasansa, don can ya fi dawowa a jiki idan ya tafi. Tafiyar shi na dawo normal, kullum ina cikin 'yan uwana muna mu'amalar yadda muka saba da su. Ba mu da matsalar komai a gida yanzu don gaskiya alhamdulillahi. Mota kowansu na da shi, haka ma sutura duk muna da su masu tsada, waya kowaccen mu babba take riƙo a hannunta, duk shi ya saya mana. Gurin abinci sai wanda ranmu yake so za mu ci. Ga uwa uba Makka da muka tafi, kowanmu na.
Da haƙoran baka a bakinta irin na adon mata yana walƙiya. Masu sauraro, ma haɗa kashi na gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Bisalam.